Kowace rai wato za ta ɗanɗani mutuwa. Kuma sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wali kulli ummatin ajal fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma ja'alna li basharin min
وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون.
Saboda haka idan ma mai kisa ya kashe mu, saboda haka shi ma zai bi mu. To ne a ƙarshe bara in kama hannun masu saurare in haɗa su a gabar da anan muke. Na farko, tambayar da zamu yi wa 'yan ɗariƙa da ku da kuke gabana, shin annabawan Allah gaba ɗaya tun daga farkon su har ƙarshe, dan Allah bara in tambaye ku, amma in wani ya san wannan tambayar ya amsa mu, shin dukkaninsu annabawan Allah akwai ɗan ɗariƙa ko babu? Annabawan Allah kam akwai ɗan ɗariƙa ko babu? Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗan ɗariƙa ne? Sahabbai ɗan ɗariƙa ne? Da aka yi haka? Imamu Malik ibn Anas ɗan ɗariƙa ne? Imamu Ahmad bin Hanbal fa, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, shi ɗan ɗariƙa ne? To Imamu Shafi'i shi ba wani ɗan ɗariƙa ba ne? To Imamu Abu Hanifa fa, shi ba ɗan ɗariƙa ba ne? To ya kai aka yi haka? Shi kenan ku kaddara, kun san yanzu suna iya cewa mu ne ba mu fahimta ba, ɗan ɗariƙa ne. To tambaya ta nan, idan waɗannan da nan san ko ɗan ɗariƙa ne, ɗan Tijjaniya ne ko ɗan Ƙadiriya? Ai akwai tambaya ko ba tambaya? Idan waɗannan da annabawa da salihan bayi da sahabbai da waɗannan duk da nan lissafa yan ɗariƙa ne, wacce? Ai akwai ɗariƙar, akwai Tijjaniya, akwai Ƙadiriya, akwai wani kafara. A cikin duka a wannan tafiyar waɗannan da lissafa yan ina ne? In sun ce ɗan ɗariƙa ne, dole sai sun amsa wannan, ko ba haka bane? To bari ku ji abin da zai ba ku mamaki. Bayan duka waɗannan a bisa nassi na Qur'ani, hadisan dukkan su ba su da alaƙa da ɗariƙa ta kusa ko ta nesa. In dai irin ta waɗannan ce, in dai irin ta yan biɗa ce, ba su da alaƙa da ita. To sannan abin da zai nuna maka cewa ɗan biɗa ba yi da alaƙa da sunna, ba yi da alaƙa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, bari in buga maka misali na wannan zamanin. Ko kun san yanzu akan wannan abin da yake faruwa a Kano, wai an gayyato masu suka, wai shi ma ya zo a haɗa kai da shi masu suka. Masu suka a yanzu da yamman nan nake sauraron wani clip nasu. Saboda haka yanzu an haɗa kai da masussuka da ɗan Tijjaniya da ɗan Kadiriya, za a yi faɗa da ɗan ahalin sunna, kuma wai akan Annabi ne za a yi rigima, wai kuma su ɗin su ne masoya Annabi. Dan Allah ba za ka dinga son rai ya shigo. Malam Lawan fa maganganun da ya guda biyu ne, magana ne akan kwalli da akan shayi, ba haka bane? Yace ba su da alaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har ma akan maganar shayi ya kawo maganar Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da a gare shi. Wanda Abdullahi dan Abbas ɗin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Abbas dan uwansa ne, dan gidansu ne. Abdullahi dan Abbas ya ce maganar shayi da ake jingina Annabi ba haka bane ba, ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallama bai zai duniya da shayi ba, akwai wanda ya masa shayi bayan ya zo duniya. Kaga kenan idan maganar Malam Lawan ta cewa maganar shayi ba ta da alaƙa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, in kin Annabi ne, ya nuna kenan Abdullahi dan Abbas shi ma bai san Annabi, ko ba haka bane? Ni ko na san baka isa ka kalli idon mu ba, ko ka kalli idon sahabbai waɗanda baka ma isa ka ga idon su ba don ba su na, ko mu ka kalli idon mu ka gaya mana cewa wai kai ka fi Abdullahi dan Abbas san Annabi sallallahu alaihi wasallama, kai ka san ƙarya kake. To abun mamaki, in dai har akan maganganun da suke guda biyu ko guda ɗaya za a ce mutum ya zagi Annabi, to shi masu suka da ya ce duka hadisan ƙarya ne, shi kuma me yayi? Sharrin masu suka ba ya fi sharrin Abdul Jabbar. Haka da kuma haka ba? Domin Abdul Jabbar ya ce cikin hadisan nan akwai ingantattu, amma wai shi a kwabarsa shi Abdul Jabbar yana ƙoƙarin wai cire rubabbun ne. A haka ya samu dama, ya samu sa'a irin tasu ta yan caca, ya zagi Annabi yadda yake so. An gane ai. Saboda haka a wannan yanzu don Allah da wanda yake cikin hadisan nan akwai waɗanda suke ingantattu, amma garin ƙoƙarin cire rubabbun ya zo ya zagi Annabi, ko bayan babu zagin ya zo ya zagi, har aka kai gabar da a yanzu yana inda yake.
To sai aka waye gari wai a kare janibin annabi ne yanzu kuma sai aka nemo wanda hadisan ba ko ɗaya bai da su ba. Shi a gurin sa matan annabi duka ƙarya ne, babu, akwai su amma sunan su babu, masussuka ba annabi bai da 'ya'ya. Hassan da Usaini ya ce ƙarya ne, babu wannan maganar, ya ce ba a yi su ba. Wannan fa shine masussukan. Amma wai waɗannan mutanen abin mamaki, wai kun san dalilin da yasa suka gayyato masussuka cikin wannan tafiyar? Abin da yasa shi masussuka ya ce duka hadisai ƙarya ne, amma ya ce in dai 'yan ahlus sunna, 'yan sunna ƙarya da masussukan kenan, wai in dai mu 'yan ahlus sunna mun yadda hadisai gaskiya ne, dole mu yadda da Jawahirul Ma'ani ma gaskiya ne. Kun san inda yadda musu ai, kun gane lissafin ai. Wato ka san cikakken ɗan iska ne, ya ƙware ya yi iskanci, amma iskancinsa mu kanmu ya fi ƙarfin nasa. Saboda haka sai ya nuna musu cewa wai in dai za a yi da hadisai to dole a yi da Jawahirul Ma'ani ma gaskiya ne, wai domin hanyar da aka ba aka kawo hadisan nan ita aka ba aka kawo Jawahirul Ma'ani. Sannan ya ce irin su salatul Ibrahimiyya, salatutukan da aka rawaito su daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce in dai suna da inganci, salatul Fatima na da inganci. Sannan bari in gaya muku a ƙarshen rufe ƙofa, maulidin bana da masu suka kai aka shi zai nuna maka ashe maganar in ka kalle ta tsaf tun daga kan gayyato masu suka, tun daga kan haɗa kai da masu suka, kai ka gane ba maganar Annabi ake ba. A'a, abin da ya faru ba za a haɗa ku kuji ba, za ka in kamo hannayen ku kulla ku akan maganar. Wato abin da ya faru, shi malam Lawan da sauran malaman sunna dukkan waɗannan karamomin ƙaryar da suke cewa ba su da alaƙa da Annabi, kamar suna cewa ne shehunnai ba su da karama a kaikaice. Ko ku gane lissafin ba? Kuma sun gama yi wa mutanen su ƙarya cewa ita kaciya ko shayi karama ne, haihuwa da kwalli karama ne, kuma karamar ba tawa ko in ce mu'jiza ce, kuma mu'jizar ba ta Annabi. To sun gama ɗora mutane a kai, domin a cikin shehunan manyan akwai waɗanda an ce an haife su da shayi, an haife su da kwalli. Kaga kenan sun yi tarayya da Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen me? Wajen mu'jiza. To in aka kore ta ga Annabi, an kore ta ga shehu wane da wane da wane, bai da wata karama, bai da mu'jiza, ƙarya ce, labari ne. Domin asalin shugaban masu mu'jizar an ce bata tabbata ba, ba irin ta ce mu'jizar ba, domin ta kwali ce, ballantana ba. To in aka ce Annabi ba mu'jizar ba ce, yanzu za a samu dama a raba wa wanda yake batun batumi ana maganar mutum? Haka ba zai yi ba. Wannan dalilin shi yasa kuka ga suna rigima da malam Lawan. Ai daga an goce waɗannan aka karkaro su, ina jin wani cikin malaman su wai ai in ma ƙarya ne wannan hadisan, to yanzu wai hadisin ya koma mutawatiri. Haka da shi yana cewa wai hadisin ya koma mutawatiri, saboda wai hadisin wai kowa yanzu ai ya san wannan maganar kuma ya yadda. Wai har wanda ba ya zuwa makaranta ba wai ya ji wannan labarin, wato tunda kowa ya ji kuma kowa ya yadda, to kuma hadisin ya tabbata. Kuma wallahi malami ne faɗa a cikin sai haka suka ce. Yanzu ka duba irin randa bawon da ake yi wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama da sunan sansa. Wannan shine dalilin da yasa kuka ga suna rikici da malam Lawan. Sannan wancan littafin, kamar yadda malamai suka faɗa, da ake karantawa Jawahirul Ma'ani ake cewa ko, ai ba shine asalin sunansa ba a gurin ahlus sunna. Sunansa shine Jawahirul Ma'asi. Kun gane ai ya sunansa? Jawahirul Ma'asi. Yawwa, maimakon ya zama gwalagwalan ma'anoni, sai ya zama gwalagwalan sako kala-kala. Domin ka duba cikinsa akwai saƙon da in ka duba wallahi sai ka faɗi, ko a Bible babu. To in dai za mu yi adalci, in dai za mu yi adalci, in dai za mu kalli Kiristoci mu ce musu saboda suna bautar Annabi Isa mu ce musu kafirai, yaya ga waɗansu suna bautar shegunne kuma sai a ce ai shiru a daina faɗa? In an yaka an yi adalci? Kiristoci da muke ce musu ba daidai suke ba, muke ta samun takun saƙa da su, wanda shekaran jiya waccan, ina jin in ban manta ba ko wani shekaran jiya waccan, a wannan Malam Adamu Ashaka a majalisi na a masallacin mu ya zo ya karatu, kuma duka karatun kusan akan Kiristoci aka yi shi. To ta yaya ana magana da arnan waje ga arnan cikin gida? Ai kaga ya kamata mu zo mu yi ta Sayyidina Abubakar, Allah ya kare da a gare shi. Domin lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wafati, aka naɗa shi a matsayin khalifa, ta ce a fara yakan yan ridda. A yaushe za ka fita waje? Ai ya kamata tun daga yan ridda cikin gidanka ya kamata ka fara ta kansu. To saboda haka duk rigima da kuka ji suna yi, suna yi ne akan shehunan su, na rantse da Allah ba akan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. In sun ce kan Annabi suke, wasu suka ba irin cin mutuncin da bai wa Annabi ba, me ya kai ku, me muka gan ku tare? Da yasa? Saboda yana yaban shehunan ku ne kuka haɗe wasu suka ba. Saboda haka wannan shine.
Abin da ya kamata kowanne kowa ya riga ya sani. Sannan lokacin da malamin ya faɗi wannan maganar, littafi ya buɗe ya faɗa. Saboda haka ta inda zaka tabbatar cewa ba su da alaka da annabi da suka ji magana ce ta ilimi, me ya kamata a yi? Ya kamata in masoya annabi ne da gaske, akwai abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce mana in irin wannan ta kama, ya ayyuhal ladina amanu ati'ullah.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا.
Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka imani. Kaga sai Allah ya kira masu imani. Wannan siyakin ayar zai nuna maka cewa lallai abinda suka aikata shi ya nuna dama ayar ta ce ya ayyuhal ladina amanu.